Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan yi muku bayani ne akan yadda za ku kula da pejin ku na Facebook. Ko peji guda nawa kake da shi, to za ku kula da shi da wannan application ɗin na Facebook. Ina kasance cewa kana amfani da application na kamfanin, kamar a ce na kamfanin YouTube haka, kana amfani da wannan application ɗin, kamar a ce application na YT Studio ko kuma in ce na YouTube Studio wanda ake management na YouTube channel da shi, ko guda nawa ne. To shi ma dai wannan Creator Studio shi ma haka zaka yi management na Facebook page, ko wani ko komi yawan su Facebook page zaka yi iya management ɗinsu akai, ka yi musu uploading, kuma sannan ka kula da dukkan wani analytics da ke kansu. Yau ɗan uwa, idan wani ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, kuma kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkan shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan bidiyon ya burge ka. Yauwa, bari mu shiga cikin wannan application ɗin, kuma sannan za mu saka muku link ɗin application ɗin a ƙasan description na wannan bidiyon. Kai tsaye za ka iya zuwa ka je ka ɗauko wannan application ɗin. Yau bari mu saka sunan shi, mu ɗauko mai nuna muku yadda ake amfani da shi. Yau ga shi nan application ɗin, za mu saka muku kuma link ɗinsa a ƙasan description na wannan bidiyon. Kai tsaye za ka iya zuwa ka je ka yi download ɗinsa.
San inda za su ɗauko link ɗin ba. Idan ka shiga link ɗin da ke ƙasan description ɗin bidiyon, kai tsaye za ka shigo, zai kawo ka wannan pejin. Kai tsaye za ka yi ƙasa haka, kuma za ka karanta dukkan wasu bayanai da aka yi akan application, wasu ɗan takaitaccen bayanai da aka yi akan application ɗin. Kai tsaye idan kai ƙasa, za ga wata kalma da aka rubuta "app download". Kai tsaye kana taɓa ta, kai tsaye za ta yi redirect ɗinka zuwa wannan application ɗin, zuwa Play Store. Ka je ka yi download ɗin wannan application na kai tsaye a Play Store.
Yau gashi nan inda muka shigo muka gashi nan wani analytics na channel ɗin mu, ka gani inda wani views, ga nan duk ya nuna mana. Yau gashi nan wajen zai nuna mana dukkan wani posting da muka yi. Za mu iya posting na rubutu, na hoto da dai sauransu. Kuma sannan za ka iya taɓa nan wajen domin ka canza wani gida yake so, ko kuma in ce ka canza wani page za ka yi management a lokacin da ka shigo, ko kuma kana so ka canza page da za ka yi management. Kuma idan kana so ka yi uploading a kan page da yake ya sai in ka gama register ya kawo ka nan wajen, za ka iya taɓa wannan alamar ta wannan pencil kamar haka. Kana taɓa alamar zai baka zaɓi guda uku. Ga nan za ka iya saka bidiyo, za ka iya saka photo, kuma sannan idan ka ji haka zai nuna maka yadda za ka iya saka text. Za ka iya yin abubuwa guda huɗu ne akan wannan application ɗin kai tsaye, ba tare da ka cika wasu ƙa'idoji ba, tare da ka cika wasu ƙa'idoji ba. Da fari za ka iya saka bidiyo, ko sannan za ka iya saka hoto, ko sannan za ka iya live video ba tare da ka kai wani matsayi ba, sannan a baka damar yin live video. Za ka iya yin live video kai tsaye, kuma ko ina mutum yake a duniya ya kalli wannan live ɗin da kai. Yau na ga data ce tana yi mana nauyi yanzu. Bari dai mu ƙarasa muku bayani ya haka. Nan wajen kuma idan na taɓa zan iya ganin dukkanin wani post ɗin da ne, dukkanin wasu post ɗin da ne nan wajen zan iya ganin su. Kuma nan wajen zan iya zuwa domin in duba shi ma sauran post ɗin da na yi publishing. Yauwa, ka gani nan wajen gashi nan wannan post ɗin da na yi publishing, ga nan mutum 12 sun kalla, mutum tara sun kalla, mutum takwas sun kalla, mutum 11, mutum 13. Gashi nan dai kana gani dai da yawa, gashi nan mutane da yawa suna kallon post ɗin da ne. Yauwa, in dai ne post ɗin a shi ga mutane nan da yawa suna kallo, domin ina da kimanin wanda suka yi liking na page ɗin kusan mutum 1,200 da wani abu wanda suka yi liking na wannan page ɗin. Kuma sannan zan iya duba na wajen in ga analytics na wannan page ɗin. Yauwa, ka gani zan iya duba in ga analytics na wannan page ɗin. Yauwa, kai tsaye kuma zan iya zuwa nan wajen shi ma domin in ga message ɗin da aka turo mun. Gashi nan message ɗin da aka turo mun, gashi nan message ɗin da aka turo mini. Zan iya ganin kuma comment na wanda aka yi mun. Yauwa, ka gani ga nan comment ɗin da aka yi mun. Wannan su ne comment ɗin da aka yi mun. Gashi nan wannan ya ce assalam, gashi nan wannan ya ce assalam, masha Allah, assalam. Gashi nan how are you, gashi nan shi ma wannan da ake buɗe Gmail. Gashi nan shi ma wannan tambaya ya duk da dai na dai gaskiya na jima ban shigo ba na duba wannan saboda dai harkoki haka. Sai ku yi haƙuri da wanda ya comment ɗin nan, amma dai Allah da zan maida in bashi amsa. Yauwa, sai ɓangaren nan na ƙarshe shine ɓangaren notification. Yauwa, gashi nan wannan bidiyon an yi min notification ɗin ya samu just 1K views, wanda ne promotion ɗinsa, wanda na biya kuɗi aka yi min promotion ɗinsa, wanda ya kasance kamar cewa ina tallata wannan channel ɗin cetawa a cikin bidiyon, wanda shi ma na ɗora shi a YouTube, na ɗora advertising ɗin nan a YouTube kai tsaye, kuma yana nan shi ma yana running har yanzu, kuma yana running har yanzu, yana kan ADS kamar yadda ke ganin ADS na wasu channel ɗin haka. To shi ma kamar haka za ga shi. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta ka danna alamar subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkan shirye-shiryen da za mu ɗora. Haka manta ka danna alamar like idan bidiyon ya burge ka. Sai mu da bidiyo na gaba.